الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذ الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka, ba don komi ba sai don wato tunasar da juna kan abin da ya shafi wannan addininmu na musulunci. A yau wato 7 ga watan Ramadan, hijira na shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan Mayu, miladiya wato 2025. Ba manta ba, kamar yadda jiya muka alkawanta, muka ce kafin mu fara karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, za mu ɗan yi tsokaci akan wata magana mai tsananin muni, magana mai girman gaske da wato shi limamin Abuja Makari wato ya kan hadisan, wato hadisan annabin Allah, wanda maganganu ne wanda abin da suke nuni shine sanya shakka da kokwanto wa musulmai akan abin da suka shafi sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda munin maganganun ya yi wato tsanani ƙwarai da gaske, wanda bai dace a ce a ba su ba. To da ya zo yi wa annan maganganu na kwaɓa shi Prof, alhamdulillahi, Allah ya saka wa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, kusan ya masa raddi wanda ya dace da shi, ya masa raddi na ilimi na ƙoƙarin warware wa'annan shubuhohin. To ana cikin wannan hali ne sai ga wannan jahilin yaron ya fito namu na garin Bauchi, wato Mr. Jaki Baka Jin Bugu, da ya zo ya ƙara wa taɓan laka, maimakon su karɓi nasihan da aka musu kan cewa hadisan annabin Allah ba wasu abubuwa ba ne da za a ringa kokwantonsu, domin shi maganar Makari tana nuna cewa fa kamar ba wani hadisi sahihi, kusa abin da maganar take kunshe kenan. Ma'ana duk wani hadisi da ka gani sahihi to ba wai dole annabi ya faɗe shi ba. Haka nan hadisi idan ka gani da'ifi, ba fa dole annabi bai faɗe shi ba. Kamar wani kokonto mai ƙarfi yake so ya sa ya watsa cikin al'ummar musulmi. Kina wannan duk hadisai da muke yin sallah da su, muke yin azumi da su, muke yin zakka da su, muke yin hajji da su, dukkan su wato akwai wato a cikin su wato akwai rashin wato ba haƙiƙa ba ne, abubuwa ne wanda ya kasance akwai kokonto a cikin su, wanda wannan magana ce ne wato munin gaske, ba ga maganar yan tatsi ne ba. Amma shine wannan jahilin yaron ya fito ya ba shi kariya a kanta, wanda za mu sa maganar Makari idan mun sa, sannan shi ma mu sa maganar shi wannan yaron da ya ƙoƙarin zuwa ya ba shi kariya, sannan kuma mu biyo musu da raddi duka gabaki ɗaya insha Allah.
Dan fa an ce hadisi ya inganta, ba ana nufin wallahi tallahi annabi ya faɗa ba ne. Ba abin da ake nufi ba kenan. In da ba mutawatiri ba ne, abin da ake nufi silsilarsa zuwa sahabi babu matsala a ciki. Amma wallahi tallahi annabi ya faɗa, wannan haka wasu suke gani, amma gaskiya ba haka ba ne. Domin thubut. Haka in aka ce maka hadisi bai inganta ba, ba ana nufin wallahi tallahi annabi bai faɗa ba ne. A babin ma shi wancan akwai saɓani. Za a cewa mafi yawan malaman hadisi suna tafiya akan ƙafa ne. Mafi yawan fuqaha suna tafiya akan zan, ko a ce gaba ɗayan fuqaha suna tafiya akan zan. Wato zanniyu thubut ne. To, amma mai da'ifi, in an ce wannan hadisin mai rauni ne, ku ji wannan. Mai rauni ne.
Ba fa yana nufin wallahi tallahi annabi bai faɗa ba. Kwata-kwata ba haka yake nufi. Wannan rudun wanda ba layin su ba ne. Ba su fahimci karatu ba, su ɗauka wajen malamai ba. In sun ji da'ifi sai su ɗauka ana nufin kawai ƙarya aka yi wa manzon Allah bai faɗi ba. A to me yasa aka sami maudu'i na gani? Me yasa aka sami wanda aka kira shi ƙarya? In an ce maka da'ifi, ana nufin a isnadin akwai matsala, ko a matanin akwai wani wata illa ko shuzuz da ta sa aka raunana shi, amma baya nufin ba a faɗi ba. Kuma cewa a isnadi akwai matsala baya nufin, muna yawan faɗin wannan, dan wai cewa isnadin, a cikin isnadin nan akwai mai yawan mantuwa, baya nufin a ran da zai ba da wannan hadisin ya manta da shi ba. Zai yi a wannan ranar yana tune ba. Dan akwai ma mai, ko da kaga an ce ma mai ƙarya, kaga hadisi ya kuma maudu'i kenan ma ko. To dan akwai mai ma ƙarya in fi gairil hadisi, yana ƙarya ba a cikin hadisi ba, misali a cikin maganarsa da mutane, to ana fatan a nan cikin hadisin ba ƙarya yi ba. To har ma yana ƙarya cikin hadisin zai yi.
Na'am, nan yan uwa, yana so mu saurari wannan mutumi da kyau. Za mu bi shi gaba kan gaba, kuma insha Allah za mu ba shi ansa wato ta ilimi, kuma za mu yi ƙoƙarin warware shubuhohinsa. Nan maganar da ke faɗa shine cewa wai idan an ce hadisi da'ifi, ai idan an ce hadisi sahihi, ba fa shi ya nuna wallahi annabi ya faɗi wannan maganar ba. Yanzu ma'ana hadisai da suke cikin Bukhari dubban hadisai, hadisan da suke cikin Muslim dubban hadisai, da sauran littafai da aka wato samu ingantattun hadisi irin su Sahih Ibn Khuzaima dubban hadisai, sai wato Sahih Ibn Hibban dubban hadisai, a cikin Mustadrakul Hakim an samu dubban hadisai ingantattu, a cikin Sunan Abi Dawuda, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah an samu dubban ingantattun hadisai a ciki. To wai duk wa'annan hadisan da imman mun suka fito da su, suka yi aiki da su, suka ce sun inganta zuwa ga annabi, abin da maganar Makari take nufi shine cewa ba lallai ingantattu annabi ya faɗi su ba. Muka ce wannan maganan jefa kokonto ne wa al'umman musulmai, ƙoƙarin ruguza musulunci ne, ƙoƙarin ɓata sunnan annabin Allah ne, ƙoƙarin ɓata sunnan annabin Allah ne. Sai ke cewa wai sai dai mutawatiri. Idan hadisi ba mutawatiri ba ne, wato ba za mu ce tabbas annabi ya faɗi wannan maganan ba, sai an samu adadi masu yawa ne suka rawaito hadisi. Wanda wannan maganar san ƙoƙarin zubar da dubban hadisan annabin Allah ne. Idan an ce mutawatiri, wanda asali wannan ba mabahasin malaman hadisi ba ne, shigar musu aka yi daga baya. Idan aka ce hadisi mutawatiri shine wanda adadi masu ɗumbin yawa suka rawaito. Wasu suka ce mutum 100, wasu suka ce 70, wasu suka ce kawai a dai tsaya a adadi masu ɗumbin yawa suka rawaito. To wai kenan duk wani hadisi gabanin mu tabbatar da cewa ya inganta wannan hadisin, wai sai mutane barkatai sun rawaito daga annabin Allah. Yanzu misali hadisin da Nana Aisha ta ji a gidan annabin Allah ita kadai, wani sahabi ya ji daga bakinta, a gurinsa ba za mu gazgata yanke mu ce annabin Allah ya faɗe shi ba. Hadisin da wato Ummu Salama ta ji daga bakin annabin Allah a cikin gidanta, wani sahabi ya jiyo, ba jama'a da yawa ba su rawaito shi ba, ba za mu ce yanke annabi ya faɗa ba. Hadisin da Bukhari ya buɗe littafinsa, wanda malamai da yawa suke buɗe wato littafansu da shi, hadisin innamal a'malu binniyat, ba za mu ce annabin Allah ba ne ya faɗa, akwai kokonto. Tunda Umar Ibn al-Khattab shi kadai ya jiyo hadisin innamal a'malu binniyat a bakin annabi. Duk duniya, duk wata hanya da kaga wani sahabi ya rawaito hadisin innamal a'malu binniyat ba Umar ba, kai watsi da shi, bai inganta ba. Shi kadai ya jiyo hadisin innamal a'malu binniyat, wanda Alqamatu bin Waqqas al-Laisi shi kadai ya ji daga bakin Umar Ibn al-Khattab. Sannan Muhammad bin Ibrahim at-Taimi shi kadai ya ji daga bakin wato shi kadai ya ji daga bakin Alqamatu bin Waqqas. Sannan idan ka sauka Yahya bin Sa'id al-Ansari, sannan Sufyan bin Uyayna, sannan Humaydi, sannan Bukhari ya rawaito a cikin sahih nashi. To hadisin innamal a'malu binniyat, a irin maganan Makari, a maganan Makari, wato hadisi ne da bai dace mu yadda da shi ba. Hadisi ne wanda ya kamata mu yi kokwanton an yi annabi ya ce innamal a'malu binniyat, tunda ba mutawatiri ba ne. Wanda hadisan annabin Allah 99 su ba mutawatirai ba ne. Za ka samu wasu sahabbai biyu ne suka rawaito, wani sahabi ɗaya, in an yawa wani a ce 10, wace a ce sahabbai shida.
Tabi'ai mutum biyu ko mutum 10, yawancin hadisa annabin Allah ba mutawatiri ba ne. Da haka a maganar makari shine in dai hadisi ba mutawatiri ba ne, wato mafiya yawan hadisa annabi mu yi kokwanton su, ba za mu ce kaban annabin Allah ya faɗi wannan maganar ba. Wanda muka ce wannan maganar barna ce, barna ce. Ba wani muhaddisi da zai faɗi magana irin wannan. Babban magana shine ya yi kutsal, ya shiga gurin da ba nashi ba, sai yake jahilci. Dan an ce maka prof, kai prof na hadisi ne, ka yi tsallan baɗaka, ka shiga gurin da ba naka ba. Yanzu jiya ya dawo yana ƙoƙarin ci gaba da kare kansa. Maganar da ya fara yi, malamin da ya fara kawo Imamu Subuki, Tajuddin Subuki, wai shi ya fara kawowa akan matsala hadisiya da ake tattauna da shi. Tun daga nan nace lallai ka faɗi warwas. Tajuddin Subuki shine ya ka kawo shi a wannan magana da ka ɓantaro ya baka kariya. Ina ka bar muhaddithuna, ina ka bar jihadiza? Da haka mu ci gaba da sauraron wannan mutumin.
Hadisin bai ƙaryan duk da ba na so in buɗe ƙofar wannan dan maudu'i ne wannan.
Sannan a cikin maganganun sa ne yake cewa wai za iya samun hadisi da'ifi, amma ba lallai ya nuna annabin Allah bai faɗe shi ba. Za a iya samun rawi a ce wato mai kaifin mara kaifin hadda, wai ba lallai a ranan da ya ba da wannan labarin hadisin wato ba kaifin haddan ba. To sai ka kawo mana. Ai su malaman hadisi sun ginda ka'idodi ne. Wane sayyi'ul hifzi, a ce ba fulani sayyi'ul hifzi, wane haddan shi wato ba ta da kyau, wane lahu awham, yana da auham da yawa. Ire-iren wa'annan sai ka kwaso ka ce mana a'a, ni ina da tabbaci ta hanyar ilimi wannan hadisin da ya bari yau bai yi mantuwa a ciki ba, ya ba da kyakkyawan hadda. Ilimi ne. Da haka ba wai kawai ka zo ka ci burabuskon ka, kawai ka zo ka ce wai ta yi ran da bai ba, ba a ta yi. Malamai hadisi sun nasabta shi, sun ce bayi da kyakkyawan hadda, da haka ta hadisin sai da'ifi ne. Idan ka ce a ai ranan da ya ba da hadisin ya yi kyakkyawan hadda, sai mu ce to kawo mana shi a rubuce. Abu ne na ilimi, babu gesin a ciki. Sannan ke cewa wanda aka tuhumce shi da ƙarya a maganganunsa na mutane, wannan shine malamai suke ce masa almuttaham, wanda maganganunsa na yau da gobe yana yin ƙarya, to shi ma idan ya zo a hadisin shi ba a karɓa. Me yasa? Saboda da akwai ihtimalin zai yi yin ƙarya wa annabi, tunda an san shi a maganganun shi na ƙarya. Wasu shi wannan makare ke cewa to ai ranan da zai yi magana a hadisin annabi ba lallai ya ƙarya ba. To nan ma ba gesin zaka nuna. Wani da malaman hadisi suka fito da suka ce muttahamun bil kadhib, ana tuhumtar shi da ƙarya, sai ka kawo mana a rubuce ka ce yau gashi da ya ba da wannan labarin bai yi ƙarya ba. Ba abu ne na gesin. Har kuma a cikin maganinsa yana cewa wasu wanda ba fannin su, to kai fannin ka ne prof? Dan Allah fannin ka ne hadisi? Kaga tsallan da ka kai ka shiga gurin da bai shafe ka ba, kuma kana barna da sunan ilimi. Mu ci gaba da saurare shi.
Ina fatan mun gane, in ba an tabbatar da wad'insa ga lokacin da wanda ya wad'insa ga yanda ya wad'insa ba. Da kuma irin wannan tabbatarwar yana da wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan hadisin za ka bijirar da shi akan wancan, sai ka ce to wannan ya dace da asalola. Idan mutum ana so a tabbatar da addini musuluncin shi ko rashin musuluncin shi, ba tambaye shi ina Allah yake ake yi ba. To tun da ya zo
Jayyid. Jayyid. Kusan nan da duka yana ta ƙoƙarin kore abin da ya shafi istiwayin ubangiji ne. Bari mu dawo wato kan topic ɗinmu. Wannan kamar da na faɗa, wannan magana da ya faɗa kwaɓa ce, babu ita a littafi. Ba wani muhaddisi da ya tafi kan cewa wai hadisa annabin Allah da aka ce ingantattu ne ya zamanto ba kafa iya, wato ba za mu yadda kai tsaye mu ce sun inganta zuwa ga annabi ba. Wannan maganar ba wani muhaddisi da ya taɓa faɗanta, babu. To shi kuma wannan jaki baka jin bugu da yake mahaukaci ne, ya mai da abin fatin siyasa, sai ya tsallan baɗake shi ba sai ya faɗo. Wai ina mamaki a ce farko ɗin hadisi kaza. Wai shi yanzu gashi yana da dalili a cikin Alfiyatul Iraqi, wanda karatun ba ba iya karanta shi daidai, littafin ba ba iya faɗan sunan su daidai, amma shi ma ya duro wai a ji shi a saurare shi, wai ga kaza kaza ka ga imamul. To za mu dawo za mu biya maka karatu. Abin da yan uwa nake so mu fahimta shine abin da ya shafi hadisan annabin Allah wanda a imma suka tankaɗe su, suka fitar da su, suka yi aiki da su, aka dawwana su a littafai, wallahi summa billahi annabi ne ya faɗe su. Hadisan da suke cikin Bukhari, wallahi tallahi annabi ne ya faɗe su.
Hadisan da suke Muslim, wallahi tallahi annabi ne ya faɗe su. Hadisan da muke sallah da su, muke azumi da su, muke zakka da su, muke hajji da su, muke umara da su, duk wani aikin ibada muke tabbatattu da a'imma, wallahi tallahi annabi ne ya faɗe su. Yanda muke da yaƙini Allah shi ya faɗi Qur'ani ya saukar wa annabinsa, to wallahi tallahi waɗannan hadisan da a'imma suka tara mana su, wallahi tallahi annabi ne ya faɗe su, kuma za mu tabbatar muku a ilmance. Wannan kenan. Sannan akwai bambanci, wani daga cikin mujtahidai cikin malamai ya zo ya yi hukunci akan hadisi, wato ya yi hukunci akan sanadin hadisi ko matanin hadisi. Don wannan daga shi har jahilin su ba su ma fahimci wannan karatun ba, ba su san malaman hadisi suna bambance tsakanin naƙadi wa sanadi da maƙadi, wato naƙadi wa matani. Duka wa'annan guda biyun, duk da shi na ji yana cewa wai malaman hadisi sun fi yin naƙadi a sanadi. Iya abin da ka sani kenan. Yin da malaman hadisi suke yin naƙadi wa sanadin hadisi ka'in da na'in, haka suke naƙadi wa matanin hadisi ka'in da na'in. Da haka yanzu da aka samu wani daga cikin ɗaiɗaikun malamai zai iya ɗauko wani sanadi ya yi hukunci, to wannan hukuncin da wannan malamin ya yi ijtihadinsa ne, iya ƙoƙarinsa ya yi, ta yi ya dace ya zamanto in ya ce sahihi ya zamo sahihi, ta yi kuma ya zamanto a bai kai sahihin ba sai dai a ce hasan, ta yi ma ya zamanto ba ma hasan din ba sai dai a ce mene, da'ifi. Wannan ijtihadi ne, aikin da su Imamul Albani suka ringa yi kenan. Shi yasa Albani wani sa'in za ga ya kawo maka hadisi sai ka ji ya ce maka sahih, wani sa'in kuma sai ka ji ya ce maka mene, ya dawo ya ce maka ya sauka akan cewa sahihi ne, da'ifi ne, ko ya sauka akan cewa sahihi ne, hasan. Yanzu hadisin da ya zo ake kawo, Imam Albani ya hassana shi kan cewa annabin Allah za yi wasu shugabanni azzalumai masu kaza kaza, kar ka zamo musu shurtiyun. Shurtiyun, kalmar shurtiyun ta zo a cikin hadisi wanda Imam Albani ya hassana wannan hadisin. Amma Allama Rabi ibn Hadi al-Madkhali da ya ɗauko wannan hadisi ya ce wannan hadisin mawdu'i ne. Ɗalibai suka ce, akramaka Allah, wannan hadisin fa Albani ya hassana shi a irin ijtihadin sa. Allama Rabi ya ce wannan hadisin mawdu'i ne, amma a yi bincike. Suka yi ta bincike, suka yi ta bincike, ƙarshe suka isa cewa lallai mawdu'i ne, ba kuma Albani ya hassana shi. A lokacin wannan Rabi ya yi rubutu zuwa ga Sheikh Nasiruddin Albani. Albani da ya duba ya yi bincike ya ƙara sauka ce lallai hadisin bai inganta ba, bai inganta ba. Ya ce hadisi ne maudu'i. Me yasa? Hatta wannan kalmar na shurtiyyun da ya zo a cikin hadisin larabci ne na zamani, babu shi a wancan lokacin. To irin wannan ijtihadin ɗaiɗaikun mujtahidai sukan iya ƙoƙarinsu, in ma su dace in ma su kuskure, wanda wannan har a yanzu akwai shi, musamman littafai da ba a yi aiki a kansu ba. Yanzu waye zai zo yana ɗauko Bukhari da Muslim yana kuma tantance hadisan cikinsa? Sai dai wanda bai da aikin yi. Amma yanzu misali idan ka ɗauki Bayanul Wahami wal Iham, yana cikin littafai wanda a Jami'atul Islamiyya bin Niger ake ta takhriji, ake ta aikin hadisan ciki. Za ga ɗalibai kowa yana ijtihadin sa, a ba shi hadisai guda biyar a ce ka je ka yi aiki a kansu, ba tare da kaga aikin Albani ko na wani ba. Kai muke so mu ji irin hukuncin ijtihadin ka, me za ka ba su? Shin da'ifai ne ko mawdu'ai ne, ko kuma ka je ka yi ijtihadin ka? Ga ɗalibai suna ta yi, ga ɗalibai suna ta yi, ana ta ƙoƙari akan irin wannan. To irin wannan mutum kan iya zuwa yi ƙoƙarin sa. Da haka yanzu idan na zo ne aiki akan hadisi, idan na zo na ce sahihi, ba wai jazami dole ya zamanto sahihin ba. Wani zai iya zuwa yi bincike ce a hasan ne, ko kuma wani ya bincike ce a da'ifi ne, wanda duk wanda ke kan wannan harkan ya sani. Amma hadisai da aka dawwana su, aka taskace su a cikin littafai, malam, wannan hadisan sun wuce kai ka zo ka ce wai kokonto muke, wai ba wai muna shakka a kansu. Wanda shi kuma abin da jaki baka bugu ya tattaro ya kwabo kenan. Bayan ce wato wa bis sahihi wa da'ifi qasadu fi zahiri lal qada wal mu'tamadu imsakuna an hukmina ala sanad bi annahu asahhu mutlaqan wa qad khaba bihi qaumun faqila malik an nafi'in bima rawahu an-nasik. Wai sai ɗauko wannan dalilin ita ta nuna hadisan annabin Allah wato akwai kokonto a ce kai tsaye na annabi. Haba ya jaki baka dumu kai wani irin dabban jahili ne. Yanzu idan ka ɗauki Mustadrakul Hakim, Mustadrak ala sahihaini. Wannan Mustadrakul Imam al-Hakim da istidraki ala sahihaini, wanda shi a irin tunaninsa duk hadisan da ya kawo ingantattu ne, amma kun sa cikin Mustadrakul Hakim sai da aka samu mawdu'in hadisi, amma shi a Imam al-Hakim a irin ijtihadin sa ingantacce ne, wanda akan wannan Imam Iraqi yake magana. Amma akwai hadisin da aka samu mawdu'i ne. Yanzu misali, ɗauki hadisin cewa wai annabin Allah Annabi Adam lokacin da ya kuskure da Annabi Adam sai ya ce, "Ya Allah, ka gafarta min dan Muhammadu." Sai Allah subhanahu wataala yake cewa, "Ina ka san Muhammadu alhalin ban halicce shi ba? A ina ka san Muhammadu alhalin ban halicce shi ba?" Kaga a cikin hadisin ma akwai kusa wa yan biɗa da suke cewa annabi shine farkon halitta. Ina ka san Annabi Muhammadu alhalin ban halicce shi ba? Sai Annabi Adam yake cewa, "Ai na ga a jikin gate ɗin aljanna a rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma na san ba za ka gwama sunanka da wani ba sai wanda kake so kake ƙauna." Sai Allah ce, "Lallai na gafarta maka dan Muhammadu. Da ba dan Muhammadu ma da ban halicce ka ba, da ban halicci sauran halittu ba." Wanda Imamul Hakim ya kawo shi a cikin wato Mustadrak ala Sahihain, yana ga ingantacce ne, amma hadisi ne maudu'i gura gurbi. Irin wa'annan hadisan da ta biɗa sun je sun yamo mun ci a na ƙarya ne, su ce wai mu maƙiya annabi ne, ai dai wani hadisi ke da bayani akan falalan annabi mukan musa shi. Ba haka ba ne. Ni yanzu haka hadisai da suke falalan akan falalan annabi wanda nake da yaƙinin ingancin su, wallahi ban san adadin su wanda na haddace su ba, ban san adadin su ba. Amma ba za ka je ka ɗauko wani gura gurbin hadisi ka abin nan ba. To bil muqabil wannan kuma ka koma mawdu'at na Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi yana da littafi mawdu'at nashi, wanda Ibn al-Jawzi ya tara hadisai mawdu'ai da da'ifai da rubabbu a ciki. Amma ka san a wani irin abin da Ibn al-Jawzi ya samu na wahami, ya shigar da hadisi wanda ya zo a cikin Sahihu Muslim a cikin mawdu'an hadisi wanda yana cikin Sahihu Muslim. Wannan me yake nuna maka? Ijtihadi ne malami ya zo yi ƙoƙarin sa akan hadisi. Amma na hadisan da muke addini da su suke Bukhari, Muslim, wallahi summa billahi ba kokonto a kansu. Hadisai ne ingantattu, wallahi annabi ne ya faɗe su, ba kokonto a kansu. Da haka wannan magana ta makarin, wato maganganu ne da suka kasance ba na ilimi, maganganu ne na jahilci, ba su da abin nan. To mu je kan yaron su kafin mu buɗe mu bashi karatu.
Al-Imam al-Iraqi da ya zo yana bayani akan abin da ya shafi waɗannan abubuwan, da ya tashi ya kawo baitukan da suka shafi hadisi sahihi. Da ya tashi ya kawo baitukan da suka shafi hadisi, sai ya suka shafi hadisi sahihai, kashe-kashen hadisi, ga abin da yake cewa samun hadisi, sai ya ce: wa alu hadal fanni qassaru sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan, fal awwal muttasilul isnadi bi naqli adlin dakhil al fuadi an mislihi min ghairi ma shuzuz wa min ghairi ma shuzuz wa illatin qadihatin fatuzi. Yace fatuzi. To da ya gama wannan jawabi, gashi hadisi ya rabu gida uku, sahihi da da'ifi da hasan, sai ya ce fal awwalul muttasilul isnadi, sai ya kawo hadisi sahihi yana bayani a kansa. To da ya zo al-Imam al-Iraqi, da ya zo cikin wannan bayanin, sai ya ce baiti na 14.
Mu saurari jaki baka jin mugu da kyau a nan gurin. Wannan hadisin da wannan baitin da Imam al-Iraqi yake cewa wa bis sahihi wa da'ifi qasadu fi zahirin lal qata wal mu'tamadu imsakuna an hukmina ala sanad. Da Imam yake cewa bis sahihi, wato da sahihi in sun ce hadisi sahih, ko kuma da'ifi idan suka ce wato da'if, wa bisa wato qasadu fi zahirin, wato suna nufin abin da ya bayyana musu a zahiri. Su malaman wato masu bincike akan hadisi, muhaddithuna, idan suka ce maka sahih, misali malam ya ɗauki isnadi, kuma shi abin da bai gane ba shine a nan gurin fa ba ana nufin ma hadisi ba, ana nufin isnadi ko matani. Idan ka ji malami ya ce maka hadha al-isnadu sahihun, wato yana nufin abin da ya bayyana masa shi a bincikensa. Idan ce hadha al-isnadu da'ifun, wato yana nufin a abin da ya bayyana masa a bincikensa. A iya samun wani ya zo ce a wannan ba sahihi ba ne, da'ifi ne. Ya iya ce da'ifi, wani kuma ya ce sahihi ne, kamar da muka buga misali da Hakimin Nisaburi, ya kawo hadisi ya ce sahihi ne, alhalin mawdu'i ne a cikin Mustadrak nashi. Kamar da muka buga Ibn al-Jawzi ya kawo wannan wato hadisi Ya kawo hadisi na cikin Sahih Muslim, amma ya ce maudu'i ne. Kaga duk wani muhaddisi idan ya zo ce maka hadha hadisun fi zahirin, wato yana nufi a cikin zahirin abin da ya bayyana masa. To shin wannan magana tana nufin hadisai da a'imma suka dawwana su a cikin littafai su ma wato za mu kokonto a kansu? A nan fa gizon yake saka, a nan fa shi makarin ya tafko kwaɓansa, ya bugo kwaɓa, ya faɗi magana ta jahilci, alhalin ba haka ba ne. Za mu tattauna, za mu karanto maganganun malamai akan hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim. Shin lallai annabi ya faɗe su, ko kuma ana kokonton su, ko kuma ana shakkan su? Za mu karanto maganganun malamai, amma da buƙatar sassara wannan jahilin.
Ce wa bis sahihi wa da'ifi qasadu fi zahirin lal qat'a wal mu'tamadu imsakuna an hukumina ala sanad bi annahu asahhu mutlaqa wa qad qada bihi qaumun faqila malikun annabi'in bima rawahu nasik. Yace wa bis sahihi, in an ce hadisi sahihi ne, wadda ifi, ko an ce hadisi da ifi ne, kasadu, malaman hadisi abin da suke nufi fi zahiri, a zahirin abin da ya bayyana musu. Su aikin da suka yi, da suka duba wane da wane da wane, suka duba isnadi a zahiri, sai suka ce
Suka duba isnadi. A nan ne na ce jahilcin shi ya ƙara fitowa. Hukunci akan isnadi ba shine hukunci akan hadisi ba. A iya samun isnadi gangariya amma matani ya zama to da'ifi. A iya samun matani gangariya amma isnadi ya zama to da'ifi. Sannan shi makari da ke cewa wai galibi malaman hadisi suna bincike akan matsalan isnadi ne ba su taɓa mata, wannan jahilcin sa ne sai ya faɗi wannan magana. Idan ka duba malamai rubutu da suka ringa yi yanzu, mawdu'at na Ibn al-Jawzi, za ga akwai hadisan da wato tana hiyan matani ya abin nan ɗinsu. Idan ka ɗauki Al-Manarul Munif na Ibn Qayyim al-Jawziyya, akwai hadisan da tana hiyan matani ya ruguza su. Ga wannan ɗan zamani, Maqayis na Qadi Mutuni Sunna. Duk wani ɗalibi ina shawartar shi je nemi wannan littafin mai suna Maqayis na Qadi Mutuni Sunna. Ɗan zamani ne, shine Musfir bin Gurmullah ad-Dumaini. Za ga yadda ake naƙadin matanin hadisi, inda malamai suke naƙadin matanin hadisi. Kai kenan nan ana bayani akan mene? Isnadi. Shi da kanshi ya ce isnadi. To kai in ba bakin jahili ba da ki baka jin bugu, ya dan an yi hukunci a isnadi za ka ɗauki, za ka ɗebo shi ka lafta shi akan hadisan da malamai sun musu hukunci sanadan wa matanan, al'umma ta karɓe su? Kaga wannan akwai jahilci a ciki. Mu ƙarasa sauraren shi.
Hadisin sahihi ne, ko a zahiri sai suka ce wannan hadisin da ifi ne, lalqatu ba su yanke kai tsaye su ce tabbas annabi ya faɗa, ko su ce tabbas annabi bai faɗa ba. Gashi a littafi ba lalqatu. Sai ya ce wal mutamadu, abin da yake abu cikakke ma a gurin mu, imsakuna an hukumina, mu kame ba yin hukunci ala sanad, mu ce ga wani sanadi bi annahu asahhu mutlaqa, mu ce ya fi kowane sanadi. Ya ce wa qad khada bihi qawm, amma an samu wasu mutane da suka yi yan tambola, suka shiga suka ce akwai.
Kaga jaki baka jin bugu kenan. Allah ya raba mu da jahilci. Da ya zo wannan cewa Imamu da raga cewa imsa, wato da yake cewa bi sahihi wa da'ifi qasadu fi zahirin lal qata wal mu'tamar imsakuna, ya ce abun dogaro imsakuna, kamewan mu, an hukumina ala sanad, wato mu yi hukunci akan wani sanadi, bi annahu asahhu, mu ce wai shi yafi mu a gurin mu a fahimtar mu kamewa. Yace wa qad khaba bihi qawm, ya ce amma akwai malaman da sun kutsa ciki. Wasu ya ce akwai malamai da sun yi tamola. Kaga sai suka yi tamola? Jahili a barka sai ta Allah ta yi. Kaga sai suka yi tamola? Su Imamul Bukhari ne fa, su Imamu Shafi'i, su Imamu Malik, su ne suka yi tamola a gurin wannan dan banzan yaron, a gurin wannan ja'irin shaqiyin yaron, su ne suka yi tamola. Yanzu Imamul Bukhari da ya tashi da ya ce asahul asanidi fi duniya, wani isnadi ne yafi wato kyau a duniya, sai ce shine Imamu Malik ya rawaito daga Nafi, Nafi maula Abdullahi bin Umar, shi kuma Nafi ya rawaito daga Abdullahi bin Umar zuwa kan annabin Allah. Imam Bukhari ya ce wannan shine asahul asanidi fi duniya. To ya ce wai akwai malamai da sun yi tamola. Wa qila Zainul Abidin an abi an jaddihi wa Ibn Shihab anhu bi. Ibn Shihab yake cewa Zainul Abidin, isnadin da yafi inganci a duniya shine Zainul Abidin Ali bin Al-Husayn an abihi, daga baban shi Husayn, an jaddihi, daga kakansa Ali bin Abi Talib. Su Ibn Shihab su wane ne? Su ne fa suka faɗi wannan maganganun. Amma ya ce da aka samu ta mozala yake jahili ne. Ka san dama ba wanda zai san mutunci da girman malamai sai mai ilimi. Da yake kin neman jahili ne, wasu Bukari su ne suka yi tamola.
Su Ibnu Shihab, su Imamu Shafi'i, wasu ne suka yi tamola. Baka fahimci me aka rubuta ba, ka zo kana kwaɓaɓatu. Mu ci gaba da sauraron shi.
Ya fi kowanne. Faƙila Malik, suka ce a akwai sanadin da za a same shi daga Imamu Malik an Nafi in bima rawahu nasu zuwa kan Sayyidina Abdullahi bin Umar. Mahallu shahid anan, al-Iraqi da yake faɗa, yana faɗan cewa ba a cewa ko da hadisi sahihi ne, ba ka yin jazami gada'an mi'a bil mi'a ka ce manzo.
To kariya kace, wannan jahilci ne kan cewa wai Iraqi ya ce hadisi ko da sahihi ne ba a ce qat'an annabin Allah fa. Wannan jahilci ne, baka fahimci abin da Iraqi ya faɗa ba. Idan da ka fahimce shi, wato matsalar shine aka ce ƙaramin sani kukumi. Idan da ka karanta alfiya duka, alhamdulillah mu mun karanta alfiya dukanta, haddanta ba mu karasa haddace da, amma mun haddace kaso mai yawa a cikinta. To idan da ya karanta alfiya duka da ba zai yi wannan kwaban ba. A cikin alfiyan inda ya dan ƙara gaba kaɗan da zai ji gundai babu da yake na cewa waqfa bi sihhatin lima qad asnada, yace ka ce yanke hadisan da Bukhari da Muslim suka fito, ka ce yanke ingantattu ne, ka ce annabin Allah ne ya faɗa. Kaga da yana da ya matsa ciki da zai ga wannan karatun, amma da yake jahili ne, da ya zo da ɗan gatarinsa sai ɗan kwakwafi ya abin da ke so ya cire. Da ya ɗan yi gaba kaɗan za ka je ce waqfa bi sihhatin lima qad asnada, da ya ga wannan karatun. To amma sai ɗan gutsuro gurin da jahilcin sai nuna masa. Mu ci gaba da sauran.
Saboda zai iya yiwa annabin bai faɗa ba, ba a yi kuma kada an ka ce bai faɗa ba, mi'a bil mi'a zai iya yiwa kuma ya faɗa. Gashi abin da ya faɗa Imam Iraqi, Imam Iraqi. To a ƙasa wannan littafin wanda
To wannan kusan maganganun da shi wannan yaro da ki baka jin bugu ya faɗa kenan, wato maganganu ne kamar inda na faɗa na jahilci, asali bai fahimce su ba, wanda wannan maganganun suna bayani ne akan wato malami da ya kasance mujtahidi na hadisi, malami wanda ya kasance mujtahidi na hadisi, wato ya faɗo, wato ya yi bayani akan wani hadisi, akan hukuncin wani hadisi, sai wannan hukuncin san ya zamo daidai ko ba daidai ba. Mun ba da misalai da imma manya-manya wanda suka yi hukunci akan hadisi amma aka kuskurantar da su, wasu suka da'ifantar aka ce sun inganta, wasu suka inganta aka ce ba su inganta ba. Wanda wannan duk wani wanda ke karatu zai ga wannan akan wannan bai tuka Imamu da yake abin nan. Amma ka kwaso hadisa annabin Allah ka ce wai duk wanda aka ce sahihi to ba lallai annabi ya faɗe shi ba, wannan magana ce ta jahilci, kowa ya faɗe ta. Hadisan Bukhari da Muslim kamar yadda na faɗa, wallahi annabi ne ya faɗe su. Kai misali wani ya ce mun to yanzu kai kana da yaƙini duka hadisan Bukhari ba wani kuskure a ciki? Ba ne, wato ina da yaƙinin 99 hadisan Bukhari, 99% na hadisan Bukhari daidai ne, amma a iya samun kuskure, wanda akwai guraren da aka zo malamai, wasu daga cikin malamai jihadiya irin su Daraqutni suka taɓa wasu hadisai a Bukhari, wanda Ibn Taymiyyah yake cewa duk hadisan da aka yi rikici da Bukhari, aka yi ja'in jar shi, to Bukhari ya fi gaskiya. An samu wasu hadisai a cikin Sahih Muslim wanda wasu daga cikin malamai wato suka taɓa su, wanda Ibn Taymiyyah yake cewa galibi shi kuma Muslim an fi shi gaskiya. To cire wa'annan hadisai wanda aka fi Bukhari gaskiya, cire su wanda aka fi Muslim gaskiya, wallahi summa billahi sauran duka annabi ne faɗa, ba mu da kokonto a kansu, ba mu da kokonto a kansu. Kuma kamar yadda na faɗa cewa wani hadisi sai ya zama ko mutawatiri ko wani kaza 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 kafin ya zama to an yi aiki da shi, na ce wannan magana ita ma wato tana ishara ne akan rubuta hadisan annabin Allah. Kamar yadda muka faɗa, hadisan annabin Allah 99 su ba mutawatirai bane, ba mutawatirai bane. Kuma akwai labarin da aka zo aka ce maka wane ya ce, wane ya ce, ko giyar wake ka sha baka isa ka Musa ta ba. Kuma akan hadisan annabin Allah, afwan. Jai kuma akan hadisan annabin Allah fa ake wannan iskanci. Yau da misali wani shehun su zai fito shi kadai ya faɗi wata magana, to da za su gasgata shi, amma ba su yadda Abu Hurairah shi kadai zai iya jiyo magana daga bakin annabi ba. Da yawa wani shehun su zai ce an ga wata, ko da duk al'ummar musulmi ba su ce ba su ga wata ba, to za su yadda. Shehu ba a musu wa shehu, amma sai hadisan annabi, a sabon annabin Allah da Allah ya wathaka su da kansu.
Laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم للفقراء الذين أخرجوا من ديار للفقراء الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم للفقراء الذين أخرجوا من ديارهم. Wato wannan ayan da cikin suratul tahrim nan kasa kasa, Allah ce wallazina tabawwa'u ad-dar wal imana min qablihim yuhibbuna man hadara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Allah ko ina ya ringa yaba wa sahabban nan. Wasu ba su yadda idan sun kawo labari ta hanyar da ba da yawa aka jiyo ba, ba su yadda a karɓe shi ba. Amma yanzu da za a samu wani shehun su ya fito ya ce kaza ya faru, ba wani ɗan banza da zai fito ya musa musu, sai hadisan annabin Allah da muke ibada da su. To kamar da na faɗa, hadisan da muke ibada da su, sawa'un wanda suke cikin Bukhari da Muslim da sauran kutub na hadisi, wallahi wallahi annabi ne ya faɗe su. Bari mu ɗan yi karatu kaɗan. Idan ka duba wannan littafi mai suna wato Qurratu Ainil Muhtaji fi sharhi muqaddimati Sahih Muslim bin al-Hajjaji na wato Muhammad bin Ali bin Adam bin Musa al-Ethiopi, idan ka ɗauki wannan littafin san wanda Darun Nashr shine Daru bin al-Jawzi, sannan ka ɗauki taba'a wato ta farko wanda an yi ta 1000 hijira 1420 da wato da 24, feji na wato juzu'i na farko, feji na 37, yake cewa qala Abu Tahir, wato ya rawaito yake cewa Abu Tahir yake cewa, wanda shine Ahmad bin Muhammad al-Asfahani, qala ta sami'tu al-qadi Aba Hakim al-Jalil yaqul, ya ce na ji qadi Aba Hakim yana cewa sami'tu Abal Ma'ali, na ji Abal Ma'ali. Wa Abal Ma'ali? Shine Abdul Malik bin Abdullah bin Yusuf al-Juwayni. Na ji shi bin Sabur, a garin Naisabur, yana cewa wato law halafa insanu, mu ji wannan maganar yan uwa, law halafa insanu, da mutum zai yi rantsuwa, bi talaqin ra'ati, akan cewa wallahi matana ta saku, mutum ya faɗa ka, anna ma fi kitabai al-Bukhari wa Muslim mimma hukima bi sihhati min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama lama alzamatu talaq. Da mutum zai rantse ya ce na rantse da Allah matana ta saku, idan hadisan da Bukhari da Muslim suka rawaito ba annabi ba ne ya faɗe su, to matana ta saku. Ya ce lama alzamatu talaq, da matan shi tana nan ba ta saku ba. Makari ina za ka yi wannan maganganun malaman irin wannan, ina za ka yi su? Ya ce da haka ce wallahi matana ta saku, in dai Bukhari da Muslim ba annabin Allah ba ne ya faɗe su, ya ce matansa tana nan, saki bai lizimce shi ba. Makari na za ka yi irin wannan maganganun, kai da ka ɗauki hadisan annabin Allah ko kwanto shakka, ina za ka yi wannan maganar? Mu ƙara gaba kaɗan, mu ɗauko littafin wato Kitabul Kafi fi Ulumil Hadith na wato Abul Hasan Ali bin Abi Muhammad bin Abdullah bin Al-Hasan wato At-Tibrizi. Wannan ɗaya daga cikin gingima gingiman malaman hadisi da duniya ta Tibrizi, wanda an haife shi jira 600 wato da 70 wato da bakwai, ya kuma mutu 700 wato da 46, wanda wannan yana gaban ciwon can Iraqi, tunda shi Imamul Iraqi 800 wato 800 ya mutu, 806, amma shi wannan wato Tibrizi ya mutu wato 746. A cikin littafin wanda Darun Nashir na wannan littafi shine Ad-Darul Athariya a Oman, wato ɗaba ta farko wanda an yi ta shekara 1400 wato da 29, tun daga kan wato feji na 150 wato da bakwai zuwa feji na 150 wato da uku, da ya ce aqsamul hadisi sahih, ya ce kakkasuwan ingantaccen hadisi. Ya ce athalithu anna sahiha aqsam, ya ce hadisai ingantattu aqsam, suna da nau'uka. Ya ce al-muttafaqu alayhi, na farko wanda Bukhari da Muslim suka haɗa kan shi. Ya ce fa awwaluha ma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, na farkon hadisai ingantattu su ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa yuqalu fihi sahihun muttafaqun alayhi, akan ce masa ingantacce, akan kuma ce masa muttafaqun alayhi. Wa huwa a'laha, shine fi kwaloluwa. Hadisin da Bukhari da Muslim suka fito shine fi kwaloluwa. Wa hadha al-qismu jami'uhu maqtu'un bi sihhatihi.
Yace wannan nau'in hadisin Bukhari da Muslim, yace an yi yanke wallahi annabi ne ya faɗe su kai tsaye, babu kokonto a kansu. Makari, ina za ka yi maganar Tibrizin nan? Ina za ka yi ta? Yace maqtu'un bi sihhati. Wannan nau'i na wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisi wannan nau'i da ya zo a cikin, ai afwan da Allah ya uwa, na'am, wannan nau'i yace da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, yace maqtu'un bi sihhati, yanke kai tsaye annabin Allah ne ya faɗe shi. To ina maganar Makari za ta zo a nan gurin da yace idan an ce hadisi sahihi ba wai fa shi yake nuna annabin Allah ya faɗe ta ba? Tibri yake cewa maqtu'un bi sihhati, wato magana ce wanda ai abin da yace suwa aharufin yasiratin takallama alaiha ba'd al-huffaz kaddar kubni wa ghairi. Yace sai yan wasu harufa yan kaɗan yasira waɗanda wasu daga cikin malamai suke magana akan suka ce suna da ja, kamar Daraqutni da waninsa, wanda muka ce Ibnu Taymiya yake cewa hadisan da Bukhari aka yi ja in ja da shi 99 shine mai gaskiya, Muslim ne aka samu sun fi shi gaskiya. To idan ka cire waɗannan sauran, wallahi tallahi annabi ne ya faɗe su. Mu kara gaba, mu je littafin Al-Muqni fi Ulumil Hadith. Kaga inda ake cirar da hukunci kenan. Bara ka zo misali kana neman abu a gurin likitoci, ka tafi gurin ka je littafin economics ka koshi ba. Ana neman abu akan maganin nika, medicine, ka tafi can gurin economics ka je ka ɗebo su ba. Ka yi kwaɓa. Ana magana akan ilimin hadisi, ka ce su mukiya ce makar ka sa abin da kake yi, an ya ka sa abin da kake magana akan shi. To mu je ga wani narkeken muhaddisi, shine Ibnu Mulaqqin, shine wato Sirajuddin Abu Hafsin Umar bin Ali bin Ahmad Ash-Shafi'i Al-Misri, wanda wannan shi ake ce masa Ibnu Mulaqqin. Wa ma adraka ma Ibnu Mulaqqin? Babban bashafi'i ne, babban malami ne, ya yi rubutu masu yawa. Allah ya hore masa yawan rubutu, Allah ya hore masa yawan rubutu, kuma Allah ya ba shi dukiya, shi yasa ya yi aiki wa ilimi ƙwarai da gaske. Shi wannan Ibnu Mulaqqin, wanda ya mutu 800 wato da huɗu, 804, haka mutuwan sai yake a jere. In ka ɗauki Ibnu Mulaqqin, ka ɗauki Iraqi, ka ɗauki Haithami, kusan duk a jere a jere suka mutu. To Ibnu Mulaqqin a cikin wannan littafin Al-Muqni, wanda ya yi iktisarin sa, akwai littafi mai suna At-Tadhkira fi Ulum al-Hadith. At-Tadhkira somarin sa ne na wannan littafin, wanda ya yi shi akan muqaddima ta Ibnu Salah. Da Ibnu Mulaqqin ya yake cewa as-sahihu aqsamu, yace ingantaccen hadisi yana da kakkasuwa. Yace a alahu mattafaq alaihi shaykhan, hadisi wanda ya fi kwaloluwa na sama shine hadisin da Bukhari da Muslim suka haɗa kan shi. Yace wa qultu wa a'la minhu mattafaqa alaihi ma'ahuma baqil kutub sitta, baqil kutub sitta. Yake cewa hadisin da kuma yafi muttafaqu alaihi shine hadisin da su masu riwaya mutum shidan nan suka fitar da shi. Wa fihi qilla, yace amma yan kaɗan ne. Wato aka samu hadisi Bukhari ya cire, Muslim, Abu Dawuda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibnu Majah. Yace wannan hadisin shi yafi kowanne girma, inji Ibnu Mulaqqin. Yace amma fihi qilla, yan kaɗan ne, yan kaɗan ne samun irin wa'annan. Sun ba man farada bil Bukhari, a girma da matsayi da inganci sai hadisin da Bukhari shi kaɗai ya fitar da shi. ثم من فرد البخاري ثم مسلم, sannan sai da Muslim shi kaɗai ya fitar da shi. Summa ala shartihima, sannan sai hadisi wanda suka zo a irin sharaɗin Bukhari da Muslim, wanda Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. Thumma ala sharɗin Bukhari, bayan nan sai kan sharaɗin Bukhari. Thumma ala sharɗi Muslim, sannan sai akan sharaɗin Muslim. Summa sahihu ghairihi ba, sannan sai kuma wani sahihi wanda ba Bukhari da Muslim bane suka fitar da shi. Wanda muka ce Bukhari da Muslim ba a cikinsa kawai ake samun ingantaccen hadisi ba. In ka ɗauki Sahihu Ibn Khuzaima, akwai hadisai masu yawa ingantattu wanda Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. In ka ɗauko Sahih Ibn Hibban, akwai hadisai masu yawa ingantattu wanda Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. In ka ɗauki Mustadrakul Hakim Abu Abdullahi Nisaburi, haka nan duka idan ka je sauran kutubul hadith, akwai hadisai masu yawa masu inganci wanda Bukhari da Muslim bai fitar da su ba, wanda dukkan su wanda ya tabbata ma ta kowace hanya, wallahi mun yi imani da shi, mun yarda da shi, annabi ya faɗa. Da haka mu ba mu kokonto akan sunna, ba mu da kokonto akan waɗannan hadisan, ba mu da shakka, ba mu da ɗar akan su waɗannan hadisan. Yace wa alaha al-awwal, Ma salafa huwa alladhi yuqalu fihi kathirun sahihun muttafaqun alayhi, ya'nuna bi ittifaq al-Bukhari wa Muslim. Yace wanda yafi zama sana shine wanda Bukhari wa Muslim suka haɗu da shi. Yace littifaqil umma alayhi, sai da al'umma sun yi ittifaqi a kansa, ba wani wanda ya maudi, an ittifaqi ingantacce ne, an ittifaqi ingantacce ne. To yanzu kai makari, ya za ka zo ka saba wa ittifaqin al'umma? Ya za ka saba wa ijma'in al'umma, wanda annabin Allah ke cewa la tastami ummati ala dalalati, al'umma na ba ta haɗuwa akan kuskure. In dai al'umma ta haɗu akan abu, to daidai ne. To al'ummar musulmai sun haɗu akan Bukhari da Muslim karɓaɓɓun littafai ne, ingantattu ne, sai ɗan kaɗan waɗanda aka same su wanda ba itibari a kansu. To ya za ku yi da wannan? Mu ɗan ƙara gaba kaɗan. Idan ka ɗauki littafin Manarul Qari sharhi Muktasar Sahih al-Bukhari na wato Hamzatu Sheikh Hamza Muhammad Qasim, wanda ya muraja littafin shine Sheikh Abdul Qadir Al-Arnaut. Idan ka ɗauki juz'i na 1, wato shafi na 19, yake cewa wa qad taharra fi sihhatihi ma amkanahu taharri. Yace Bukhari yayi tankada gurin littafin shi sahihi iya ƙoƙarinsa, iya ƙarfinsa, wa badala fi zalika aqsal juhud, sannan ya ba da iya ƙarfinsa gurin haka. Wa makatha fi sanawatin tawila, wa makatha fi sanawatin tawila, ya zauna gurin tankaɗe Bukharinsa shekaru masu yawa. Qala, ya ce sannaftul jami'a fi 16 sana, ya ce na haɗa littafi na Bukhari a tsawon shekaru 16, a cikin shekaru 16. Waja'altu hujjatan fi ma baini wa bain Allah, sannan na sanya shi ya zama mutumin hujja wato tsakanina da Ubangiji. Ma adkaltu fihi hadithan, inji Bukhari, ya ce a cikin Bukharin nan ban sanya wani hadisi ba hatta istakhartu Allah ta'ala, har sai ne istikhara da Ubangiji, wa sallaitu raka'ataini, sannan na yi sallah raka'a biyu, wa tayaqqantu sihhatahu, sannan na samu yaƙini akan wato ingantacce ne. Sai da yi istikhara, yayi nafila raka'a biyu kafin ya rubuta hadisin nan. Amma yau ga wani ya ci tuwansa ya koshe da cewa ai akwai kokonto ne, ba lallai annabi ya faɗa ba. Shi kuma ba wani aikin fa da yi, yana ƙarƙashin essence ya ci naman babansa, ba wani aikin da yi, amma wai annabi kokonto, ba lallai annabi ya faɗa ba. Haka ya zuwa kaga matsalar ka shigo gidan da ba naka ba ne, inda ka tsaya can da ya su da tasrif na kan daɗin kan kariya su da ya fi maka. Shi wannan jaki baka jin bugari sa yana ba shi kariya. Wa yana karanta magana Ibnu Taymiyya da ke cewa wajibi a karanta luga kaza kaza. Eh, wajibi a karanta luga. Bayan da mutum zai fahimci addinin musulunci sai ya karanta luga, amma luga kawai ba ta saka fahimci musulunci. Idan da ya gama karanta lugan san ya ji ya koyi hadisi, ilmul hadis, ya je ya durƙusa maganganun malaman hadisi gaban malamai sun koya masa ilmul hadis, ya tafi gurin fiqh suka koya masa, ya tafi gurin mufassiri malamai suka koya masa tafsiri, to sai ya tsoma baki a addinin musulunci. Amma ba kawai da ka san luga kawai kai tsallan baɗake ka faɗo kai ma ka faro ya tattauna akan musulunci ba, za ka ta kwaɓa ne da sunan ilimi. Ce wannan kwaɓa ke ta zubawa da sunan ilimi. Malaka cewa wa akkada Ibn Salah أن الأحاديث التي انفرد بها البخاري ومسلم أحاديث مقطوع بصحتها. Yace Ibnu Salah ya tabbatar akan cewa hadisan da Bukhari da Muslim suka fitar da su yanke hadisai ne wanda annabin Allah ya faɗe su, ingantattu ne. To da Allah, irin wannan maganganun jihadiza din na manyan malamai shi za mu ɗauka ko kuma naka makari, ko maganan ka za mu ɗauka ta jahilci, ta ƙoƙarin sanya mu kokonto akan wannan addinin da muke yanzu? Haka za ka ce ba lallai annabi ya faɗi wannan maganan ba, kokonto aka samu. Yanzu da annabi Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ba lallai annabi ya faɗi wannan magana, kaga muna kokonto kenan. Da annabi Allah ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad, ku ce an samu kokonto. Annabi da ya ce buniyal islam ala khamsin, ba lallai ya faɗa ko abin, kaga an samu kokonto. Za mu ringa addinin ne cikin shakka, kaman annabi ya faɗa ba da yaƙi, kayan bai faɗa ba. To mu addinin mu ba haka ba ne. Wallahi duk hadisin da a'imma suka kawo mana shi, suka yi dirasansa sanadi da matani, wallahi tallahi billahi mun yadda annabi Allah ya faɗa. Ni dai ba na kokonto, wallahi duk hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim da in ba suka addinin, wallahi annabin Allah ya faɗa.
Innamal a'malu binniyat, ina da yakinin annabi shi ya faɗa, kai ka ce ina zaune a gurin ya faɗi shi, wallahi haka nake ji. Buniyal islamu ala kai ka ce ina zaune annabin Allah ya faɗa. Man mata wa yad'u ma Allah ne dakhala nara, kai ka ce ina zaune annabin Allah ya faɗi wannan magana. Addinin nasiha, kai ka ce ina zaune annabin Allah ya faɗi wannan magana. Da haka ba mu da kokonto mu a cikin hadisan annabin Allah. Kuma wannan wata hanya ce makar ya ɗauko na hanyar 'yan tatsi ne. Duk wani ɓatacce da haka yake farawa, ya ce maka akwai mutawatir, akwai ahad. Ana ɗan gusawa gaba zai ce maka ai shi ahad ɗin nan wanda ba a rawaito shi ta hanya mai yawa ba, ba za a kafa hujja da shi a babin akida ba. Ba za a kafa hujja da shi a babin akida ba, sai dai babin abin da ya shafi mu'amalat. Amma abin da ya shafi babin aqida, wato ba za a kafa hujja da ahadi ba. Kaga daga nan dubban hadisan annabin Allah an sharar maka su, an zubar maka su. Abin da fa suke nufi kenan, abin da suke nufi kenan. In aqida ce ba za a yi abin nan ta ba. In ka ɗauki mutakallimul asha'ira da mu'tazila da wannan tarkacen, duk layin da suke tafiya kenan. Hadisi idan ba mutawatiri ba ne a babin aqida, watsi suke yi da shi, watsi suke yi da shi. Alhalin mu ba haka ba ne. Akwai qara'in da koda mutum ɗaya ne ji hadisi a bakin annabin Allah, za su nuna maka annabin Allah ne faɗi wannan magana. Aka samu kibarul a'imma a cikin isnadi, babban shehin malami ya ji daga babban shehin malami, duk da haka mu ce ahad ne, ba za mu yi aiki da shi ba. Akwai hankali? Idan ka ire-irensa ya kawo hadisi ya ce ingantacce ne, bayan a lokacin da ya ɗauki kafin ya rubuta wannan hadisin, bayan wannan lokacin da ya kasan da Imam Bukhari ya tafi haramai, ya shiga Makka, Madina, bayan ya gama da Bukhara da garurukan da suke gefen garinsa, ya tafi Misir, ya tafi, ya shiga Baghdad, Iraq, ya shiga Kufa, ya shiga Basra, ya haka ya ringa zaga, ya tafi Tunis, ya ina ne, ya haɗo waɗannan hadisan. Amma duk da haka ba su inganta ba. Sai da ta kama ko waɗannan malaman hadisin, mutum ɗaya yakan tashi akan hadisi ɗaya tafiyan watanni don ya gano ingancinsa. Sha'abi da ya ba wani labarin hadisi ya ce a zainaka ha bi ghairi shay'in qad kana yurkabu fi ma dunaha ila al-madina. Ya ce gashi na baka wannan hadisin kana zaune ba tare da komai ba, amma hadisin da bai kai wannan sai ba, ɗaya daga cikin kan hau abin hawa ya tafi wani gari don ya kai zuwa nemo tabbacin annabi ya faɗa. Haka abin da ya faru da Shu'batu bin al-Hajjaj, Shu'batu bin al-Hajjaj da ɗalibansa, yana zo ne wani hadisin sa, wa ya ji ɗalibinsa yana karanta wani hadisi, Shu'batu bin al-Hajjaj ya wanke shi da ma ya ce masa uskut ya majnun, ya ce yi shiru ya mahaukaci, wannan hadisin ba na annabi ne, bai inganta ba. Shu'ba ya fara bayanin yin da ya fita neman wani ingancin hadisi. Yana zuwa aka ce ai wani ne ya bani labari yana garin Makka. Bayan ya tafi garin Makka, yana zuwa garin ya ce aka ce masa ai wane ne ya bani labarin yana gari kaza. Ya fita haka ya ringa yawo a duniya har sai da ya isa ya samo annabi bai faɗi wannan maganan ba. Ya ce hadal isnadu sa'ada thumma nazala, ce dannu alaihi la asala lahu. Da idan ka gan shi ya tashi kamar za a ɗauke shi aiki da shi, amma ce ya yi faɗuwan bakan tasa, ku yi watsi da shi kada aiki da shi. Wa'annan fa malaman su ne suka haɗo hadisan nan. Amma yau kai kana cikin sanyi, ka sha lakaseranka, kana cikin esin ka prof, ka ci naman ka, ka zo ka ce a'a ai ba lalle a kuma idan ba ma wani bahasi kai na ilimi wanda kuma ba wani bahasi da zaka iya fitowa na ilimi da ya goya ma baya kan wannan, to idan da ba haka ne da sauƙi. Amma fa kana zauna kawai ka karkito wannan magana, ba lalle a ce annabi ya faɗi magana ba. Za a ce annabi ya faɗi hadisi amma ba lalle ba a ce sahihi, ba lalle ba a ce da'ifi, kuma a iya samun annabi ya faɗi haka. Tunda dama babban jarin ku shine hadisai wanda suka kasance da'ifai, babban kasuwan ku su ne hadisai da'ifai. Da yau za a cire hadisai da'ifai to da ba bid'a. Yana cikin ma'akhid na yan bid'a shine rubabbun hadisai. Shi yasa ya musu wannan mukaddima, wa ya samu hadisi da'ifi kuma ba lallai annabin Allah ba ne ya faɗa. Nabbi'una bi ilmin in kuntum sadiqin. Ka zo mana ilmance, ka ce ga wani hadisi da in ma suka tsaga suka fitar suka ce annabi bai faɗe shi ba, ka ce a an faɗa da dalili na ilimi. Fito mana da wani hadisi da a'imma suka ce sahihi ne sanadan wa matanan, fito a ilmance ka ce mana bai inganta ba, sai mu sara ma mu ce kai aiki na ilimi. Amma kawai ka zauna a esinka kana cin namanka ka ce annabi zai iya faɗa amma kuma ya zamanto ba lalle ya faɗa ba. Wallahi Allah ya abin nan. Mu ƙara maimaita magana shi kafin mu rufe wannan karatu.
Dan fa an ce hadisi ya inganta, ba ana nufin wallahi tallahi annabi ya faɗa ba.
Idan an ce hadisi ya inganta, ba ana nufin wallahi tallahi annabi ya faɗa ba. Wannan maganan ƙarya ce, kuskure ce, kwaɓa ne. Idan aka ce hadisi ya inganta, musamman wa'annan wanda suke cikin dawawi da sunna, wallahi tallahi annabi ne ya faɗe su.
Ba abin da ake nufi ba kenan. In dai ba mutawatiri ba ne, abin da ake nufi.
Kaga shi a iya tunanin sa, hadisin da za mu ce ya inganta zuwa annabi shine mutawatiri.
Zuwa
Amma hadisi idan bai kai mutawatiri ba a gurinsa, ba za mu je mu ce annabi ya faɗa ba. Wannan akwai kwaba a ciki. Kamar yadda muka faɗa, ko shi yau da rasul jarima zai fito ya ce kaza ya faru a Najeriya, ko da bai gani ba zai yadda. Sai su sabon annabin Allah su ne sun tare da yawa, sai almajirai su tabi'ai sun tare da yawa, atba'u tabi'ai sun tare da yawa, irin su malami, irin su Bukhari, su Muslim, su Abu Dawud, su Nasa'i, su Malik, su Shafi, sai sun tare da yawa. Wanda a can sahun farko, a can lokacin farko babu wannan karatun, ba wannan karatun. Su kawai hadisi idan dai ya tabbata musu annabi Allah ya faɗa, khalas. Idan muka duba kisa Umar Ibn al-Khattab da sa Abu Musa, Abu Sa'id, ya zo sallama a gidansa har sau uku ya tafi, sai na Umar ya kama shi, ya je majalisin sabon annabin Allah ya ce da gaske annabi ya faɗa? Wanda suka ce ya faɗa. Bai ce sai taron al'umma sun faɗa ba zan yadda annabi ya faɗa, yadda ya tafi da shi. Haka nan a sayyidina Abubakar akan abin da ya shafi gadon kaka, shi ma sabai mutum biyu ne suka ba shi shaida a kai, ya yadda ya sallama ya miƙa wuya, bai ce sai ya ta abin nan ba. Haka dai Sayyidina Umar, kamar da zuwa cikin Bukhari da Muslim, lokacin da zai shiga wato Sham, aka ce masa akwai annoba, ya tsaya ya kira sahabbai, suka ringa saɓani tsakaninsu. Karshe ɗaya daga cikin, ina ji Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ya fito ya ce ai na ji annabin Allah ya ce idan annoba ta faru kar a shiga, in kana wajen garin kar ka shiga, in kana ciki kuma kar ka fito. Sayyidina Umar bai ce a sai an taro mun tawagan sahabbai kaza, ba su da wannan tsarin. Kawai dai su wato annabin Allah idan ya faɗa ya tabbata, khalas. Wanda wannan abin da ya dace da Qur'ani, Allah ce ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku da bayani da labari, ku nemi tabbacin sa. Mafhumul mukhalafa, idan ba fasiki ba adali ya zo muku da bayani, ku karɓa. Wanda faɗin maganganun suke abin nan kenan. Annabin Allah idan ya tashi zai tura masu wa'azi garurruka, mutum ɗan da yake turawa. Idan da kafin a gaskata magana annabin Allah a ce Allah ya turo shi a gaskata saƙon, sai an tura mutane da yawa. Annabin Allah ya tashi bare ne tura mutane da yawa ba. Amma ka duba Yemen fa, Mu'azu shi kadai ya tura shi zuwa garin Yemen. Abu Musa shi kadai ya tura shi zuwa garin Yemen. Sayyidina Ali shi kadai zaka ji ya tura shi gari kaza. Duk idan da sharadi da kafin a gane magana annabin Allah a ce sai shi ne ya faɗi ta, duk annabin Allah ba zai samu wannan ba. Abu kun shigar da shi don ɓata musulunci. Allah ya rufe asiri. Kamar yadda muka faɗa, ire-iren wa'annan shubuhohi ba za mu jira yi malaman mu sun yi magana akai ba. Insha Allah mu da kanmu mun isar musu akan wannan. Abin da na yi daidai Allah ba mu ladan shi, wani kuskure Allah ya gafarta mana. Gobe za mu ci gaba da tafsirin mu insha Allah. Wannan shine a madadin tafsirin mu na yau. Gobe in Allah kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.